Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ali Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Asad ya dawo gida yake tambayar matar shi abincinsa. Inda kuma take cewa, ai na zaci da ka gama soyayyar da Bahayya ta baka abincin. Ashe ba haka ba ne. To zauna a gurin, sai na samu damar da take da shi zan girka maka. Kai ko tausayin ƙaunar da nake maka ma baka yi, ka rungume wata banza. Ni ga ni jaka ko? To ba zan baka abincin ba, kuma Allah sai ya saka mini. Ta faɗa tana kuka. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Zama yana kallon ikon Allah, don haka ya fice daga gidan ya nufi gidansu. Yana shiga ya samu Hajiya Kaltuma, mahaifiyar Halwani, sun zauna sai kwashewa Bahayya albarka suke ita da Natasha. Bai ɗaga kai ya musu magana ba, ya nufi gurin abincin ya ɗibi tuwo miyar egusi. Tunda ya fara ci ya fahimci girkin na Bahayya ne. Don haka ya nutsu ya fara ci kamar ba mutane a falon. Sakkowar Papa ya sa shi ɗagowa daga abincin. Ya kalle shi. Lion King murmushi ya yi sannan ya ce, "Na'am Abbana." Bayan ya miƙe daga kujerar da yake jikin tebur ɗin. Me ke faruwa ne? Zama ya sannan ya koro mahaifin nashi bayanin abin da yake faruwa. Sannan ya ƙara da cewa, Abba, yi min alfarma ɗaya. Yarinyar nan zan daina shiga harkar ta matuƙar Natasha da Mabaruka ba su kuma shiga tata ba. Duk ranar da ɗayansu ya taɓa min ita, to wallahi duk abin da na yi, duk abin da zan musu ba za a iya dakatar da ni ba. Sannan ina son a shiga tsakaninta da Halwani da Kamil. Su fita hanyarta ko kuma duk abin da ya faru to su yi kuka da kansu. Yanda yake maganar zai tabbatar maka daga ran shi yake maganar. Murmushi Alhaji Ahmad Amin yayi yana kallon shi, musamman yadda yake ƙara jaddada abin da zai faru idan aka yi mishi ganganci. To Aliyu, amma kana son yarinyar ne? Idan kana son ta sai a yi abu ɗaya, a hana ta kula kowa sai kai. Amma na ce zan hana ta kula samari kamar na yi son kai ne. Ka dai duba wani abu. Shiru ya yi sannan ya ƙara da kewa yana jin Hajiya Kaltuma tana cewa, Alhaji Ahmad, banda fitina irin ta yaran yanzu, ina Aliyu zai kai mata har uku? Biyun ma ba su ishe shi ba sai ya ƙara da ta uku. Ƙura mata ido ya, tabbas tana son ya kafta mata rashin mutunci. Shi yasa take shiga hurumin shi. Miƙewa ya daga falon ya nufi waje, domin ya ci gaba da kallon abin da take mishi zai iya yi mata tijara ba tare da ya fahimci abin da yake ba. Yana shirin fita babansu ya ce mishi, kana son yarinyar ne? Tsayawa kowa ya ji amsar da zai faɗa musu. Sai ce musu ya, a'a, babu soyayya a tsakaninmu. Taimakonta nake yi. Aliyu Asadullah, ka ji tsoron Allah. Ka ce ba ka son ta, ba ka son Buhayya, taimako ne a tsakaninku. I ya faɗa yana barin gidan. Ya rasa miki mishi daɗi, me ya kashe wannan katobara haka? Zaga gidan ya ta yi yana nazarin abin da ya faɗa. Gashi babu halin ya je ya ganta a gidan da ya kai ta. Ƙarfe 8 Modibo ya ɗauko mu, ina kwance a jikin seat ɗin, duk abin duniya ya dame ni. Bayya, dama ba soyayya kuke yi da Aliyu Asadullahi ba? Kamar wacce aka mintsine ni ya tashi zaune ina zara ido. Babu komai a tsakaninmu, na faɗa ina kallon Anti Mufida. To ai ba mu ce akwai komai ba, soyayya muka tambaya, tunda babu shi kenan, ta faɗa tana kallon hanya ita ma. Har muka isa gida ban san me suke ciki ba. Sai da na shiga cikin gidan na samu ana kuma maimaita abin da ya faɗa ɗazun. Ko dan sun ganni ne oho. Gaishe su na yi sannan na nufi hanyar ɗakina. Na zauna a bakin gadon ina jin babu daɗi a raina. Shigowar Natasha ne ya sa ni miƙewa ina kallon ta. To karya mara zuciya. Bari ki ji abin da Hubbin ya faɗa mana a kanki. Haka muryar shi ta fito tar. Sun koyar da kaina ne, ban san lokacin da murmushi ya subuce min ba. Ina wasa da yatsuna. To na gode, na faɗa mata ina mai nufar banɗaki. Riƙo wuyar riga na ta tare da haɗa ni da bango. Wai ni kan meye ne miki ne kika tsane ni? Me yasa ba za ki je gaban mijinki ba? Ƙoƙarin riƙo wuyana take yi. Na ce, da Allah sake ni, na ƙwace kaina. Juyar da ni ta yi za ta mare na kare kaina. Ƙwalla ta ciko min ido.
Garin tsayawa kuma ne kuka ta kafta mini marin da ban tsammata ba. Cire takalmin ƙafarta ta yi ta duka na da shi, babu ji babu gani. Wake Natasha, baki da hankali ne? Kishi hauka ne? Zaki kashe musu 'yar mutane? Dubi yadda kike dukanta da duniyar takalminki. Gaskiya kin ɓata wayanki, in ji mama tana fusge takalmin. Kowa na gidan sai da ya ji babu daɗi. Ki yi haƙuri Bahiyya, Mufida ta faɗa. Mufida, kula da ita, gyara mata raunin da aka ji mata, in ji mama. Kar ku bari Asad ya san abin da ya faru. Ai ba gidan ubanta ba ne, wallahi sai ta bar gidan nan ko kuma na kira abbana na gaya mishi cin zarafin da ake min. Ta faɗa tare da riƙo rigata ta nufa hanyar waje da ni. Tana hankaɗa ni. Fita mana karuwa kawai, bar mana gidan miji. Da kira ka riƙo ta tana ihu tana masifa, lalle sai na bar gidan. Saukowa ya daga falon shi da sama ya fito ya ga abin da yake faruwa. Kifa mata mari yayi wanda sai da ya sa ta ga wuta na wucin gadi. Kafin ta dawo hayyacinta sai da aka ɗan 'yan sakanni. Ai kuwa tana da hayyacinta ta fashe da wani irin kuka tana shafa hancinta da yake zub da jini. Kusan saboda zafin sa ba a bashi hukuncin yaran gida. Amma yau gashi nan Natasha ta ja ya hukunta ta. Ɗago Buhari ba tare da ya kalle su ba ya riƙe hannunsa tare da nufar cikin gidan. Wallahi ba zan yadda ba, sai na kashe ta. Bai kula ta ba kuma babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da shi saboda yanda ya ɗauki matakin cikin gaggawa. Falon shi ya wuce da ni ya zaunar da ni tare da ɗauko ruwa ya miƙa min. Me ya haɗa ki da ita? Ban san me na yi mata ba, don Allah ka bar na koma gurin Anti Nafi. Wani irin duba ya min irin baki da hankali. Sun kuyar da kaina ne tare da fashewa da kuka. Ni kan ba zan zauna a gidan nan ba, ka kai ni gurin Anti Nafi na ce. Na faɗa da ƙarfi ina kuka. Mamaki ne ya kama shi, abin da kuma ya ƙara bashi dariya bai shirya ba shine ganin yadda nake bori har da neman faɗuwa a ƙasa. Bai san lokacin da ya tare ni ba. Idanuwa na yana zubar da ƙwalla nake kallon shi. Kallo na ya ce, ke dai da alamu a gidanku ke yar auta ce. Abin da kike yi sai auta ne, sakarkarin yara su suke yin wannan abin. Ke baby ce? Ya tambaye ni. Turo baki na yi kamar zan yi kuka. Ya ce kar ki sake ki mun kuka. Kika yi mun kuka sai na baki mamaki, ki shirya kayanki za ki koma tankara kamar yadda kike so. Waro idanuwa na ne tare da miƙewa, sai kuma na saki murmushi ina gyara gashin kaina ina sakin ajiyar zuciya. Sannan na ciro tishu na goge jinin bakina. Yallaɓai, zan iya tafiya? Nuna min hanya yayi yana tsugune. Fitowa ne tare da nufar step ɗin, ban san ya aka yi ba sai dai na ga wutar gurin ta ɗauke tare da jin an tura ni daga bakin step ɗin. Yallaɓai, na kira sunan shi da mugun ƙarfi ina gangarowa daga step ɗin. Da gudu ya buɗe ƙofar tare da kunna wutar. Cike da wani irin fargaba ya hango ni jini yana malala daga kaina. Uku uku ya riƙa tsallake step ɗin har ya isa gurina, ɗaukan ta yayi tare da ficewa daga gidan. Lokacin wata mota baka ta yi mishi horn. Ƙurawa motar ido yana hango Natasha ce a cikin motar tana mai fita daga gidan. Wani irin bakin ciki ne ya kama shi, da sauri ya nufi gidansu da ita. Yana kwalawa Mufida kira. Dukkansu fitowa suka yi. Mufida hankalinsa a tashe suka kuma fitowa, ganin yadda jini yake sakowa daga kanta ya sa Moda ta cire hijabinta. Aka ɗaura kan, sannan suka nufi asibiti da ita. Tun ƙarfe 9 suke tsaye a gaban ƙofar har zuwa ƙarfe 2 na dare. Sannan ne likita ya fito alamar an gama aiki. Turo ta aka yi a gado. A tare suka sauke ajiyar zuciya sannan suka kalli Mufida da aka yi aikin da ita. Yanayin fuskar ta kawai saka su fahimtar komai don an yi nasara. Mufida ya kira sunanta a sanyaye. Ya aikin? Alhamdulillah, babu wani abu, buguwa ce a goshinta sai jin ciwo da ya haɗa a gurin. Amma ta yaya haka ta faru? Cikin takaici ya ce musu Natasha. Zaro idanu suka yi. Ita ce ta wurgo ta? Cike da takaici ya fallawa Sawama harara. Ƙarya ne miki ko? Na ce ƙarya ne miki, idan ba ita ba ce waye, ko kin ajiye wanda zai turo ta ne? Shiru ta kanta a sunkuye, amma ai bata faɗa hakan don wani abu ba. Idan ka duba gidan akwai Mabaruka. Ko bata san abin da yake faruwa ba ne. Shiru ya tare da ƙura Moda ido, sai yanzu abin da ya faru yake da mishi. Lokacin da zai fita ɗauko baya haɗuwa suka yi tana mishi kallon jin haushi da takaici. Dafa goshinsa ya tare da cewa to idan ba Natasha ba sai dai Mabaruka ce, ya faɗa cikin masifa. To idan ba ita ba ce ba fa? Allah sarki, duk sai ya zuba musu ido.
Za ku kashe ni, ya faɗa kamar zai zubar da ƙwalla. Ba mu za mu kashe ka ba, amma ya kamata ka binciki wanda ya laifin. Ba wai a ce wannan ba sannan ka ce wancan. Idan za ka iya tsayawa a gidanka, idan ba za ka iya tsayawa a gidanka ba ka zama mai gida, me zai hana ka bar musu gidansu su yi yanda suke so? Sannan ka bar musu 'yar mutane ta yi rayuwarta ita kaɗai, amma ba ka zauna kana kama kama ba. Yarinyar nan dai kowa ya san ba aurenta za ka yi ba, to don Allah ka bar ta da Halwani ko da Kamil. Su shiga su neme ta. Halwani shi ma shigowarsa kenan ya ƙura mishi ido ya ce, "Yes, haka ne. Ka bar ɗaya daga cikin mu ya neme ta tunda dai ka ce ba son ta kake ba, aurenta za ka yi ba." Ƙurawa Halwani ido ya sannan ya ce mishi, "Daɗi na da kai daƙiƙanci. Me na faɗan wannan haka? Uwarka to zan yi da ita?" Ba su taɓa jin zagi a bakin shi ba, amma yau da yake a fusace sai gashi yana aunawa Halwani zagi. Kar ka kuma zagin mahaifiyata. To uwar an faɗa, uwar taka wata aba ce dan an zage ta me zaka iya yi? Moda ce ta yi saurin rufe mishi baki, ta ce, ba baba shi kake zagi ba, ni kake zagi fa. Tashi yayi tare da naushin bango wanda sai da hannun shi ya ƙara. Cikin fushi ya ce, ya kuke so na yi? Ya kuke son na yi da rayuwata? Yarinyar nan tun kafin ta shigo cikin mu ake samun matsala da ita. Tunda ta kasance mara magana da faɗa kowa ya raina ta. Me yarinyar ta yi ne da ake son cutar da ita? Saboda kishi? Ya faɗa da ƙarfi tare da zama yana huci. Ka yi haƙuri mana Anti Mufida. Sa kai ya bar asibitin don matuƙar ya ci gaba da zama a asibitin zai daki kowa. Haka ya nufi gida. Lokacin da ya isa gida shige ɓangaren Mabaruka. Yana shiga ya same ta kwance tana bacci. Taɓa ta yayi ta farka. Lafiya? Ta tambaye shi. Duk abin da yake faruwa baki sani ba? Kallon shi ta irin kallon mamakin nan. Kamar ya da abin da yake faruwa ban sani ba, ina bacci me zan iya sani? Mutuwa kika yi ba bacci ba. Banda tsabar iskanci ki turo 'yar mutane daga sama ki ce wani bacci kike yi? Ya daka mata tsawa da ya sa ta fashewa da kuka. Wallahi ban turo Natasha ba. Ƙaniya ce ba Natasha ba. Yi na ce miki ƙaniya ce ba Natasha ba, akan Buhayya nake magana ba wata can ba. Ya faɗa da ƙarfi. Bakinta a sake take kallon shi, bata san lokacin da kukan ya tsaya ba. Ta ce mishi, wallahi ban san me kake nufi ba. To me ya samu Buhayya? Wani irin ɗauke wuta yana kallon ta kafin ya juya ya fita daga ɗakin ya nufi sama. Washe gari Natasha ta zo gidan domin ɗaukan kayanta. Ya sa aka kama mishi ita. Kallon shi ta cikin mamaki, me ne maka? Idan kika isa station zaki musu bayani. A tsorace ta kalle shi tana girgiza kai ta ce, don Allah kai mun bayani. Mene maka da har za a kai ga station? Ka gaya min abin da ne maka. In dai akan dukan 'yar aikinka ne, don Allah ka yi haƙuri ba zan sake ba. Kar ka yi abin da zai zubar min da kimata da masarautar da na fito. Ta faɗa tana zubewa a gaban shi. Ba akan dukan ba ne, akan furucin sai kin kashe Buhayya ne. Har kika yi nasarar turo ta daga sama. Ni? Ta faɗa a razana tana rufe bakinta. Sai kuma ta fashe da mugun kuka tana faɗin, na san na ce zan kashe ta amma wallahi ban shiga gidan ba. Wallahi ban mata komai ba, na rantse da Allah bayan na riƙe ta gidan Hajiya Rumaisa na je faɗa ce mini. Ka kira ta ka tambaye ta. Na rantse ban mata komai ba. Akan me zan turo ta? Dan Allah kar ka zubar wa da mahaifina mutuncin shi. Ta faɗa tana mai haɗa hannuwanta duka biyun tana kuka mai matuƙar ban tausayi. Sun kuyar da kansa ya rasa me ke yi mishi daɗi. Samu barta ne? Ɗaga kai yayi wanda yake sara mishi kamar zai faɗi. To waye ya turo Buhayya daga sama? Ya tambayi kanshi. Ba tare da ya sani ba waye ke bibiyar inuwarta. Tabbas wani yana bibiyar rayuwarta amma ba a tsaya. Ai shi ya dace a bi rayuwarsa ba yarinyar da bata san komai ba, ya faɗa yana so sa kanshi. A hankali ya nufi cikin gidan shi yana sallama securities ɗin. Ya shiga cikin gidan shi ya zauna tare da haɗe hannuwan shi yana kallon hoton shi da naɗin sarautar da aka yi mishi. Ƙura hoton ido yayi kafin ya miƙe ya shiri ya nufi asibitin. Da yake shi yake jan motar. Lura ya da wata mota tana bin bayan shiru ya tare da gangarawa daga saman titin zuwa gefen hanya. Ya ga motar mai ƙirar Toyota Hilux ta wuce da mugun gudu. Lumshe idanuwan shi yana tuno lambar motar kafin ya kira Bashir ya gaya mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.